Ruwan dafa kai, kashi na 21. Shi kenan sai su dinga sharing ɗin shi kenan ita da mai aiki? Tabbas hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Ba za ta taɓa raba miji da wata mace ba, ko wace ce ita kuwa. Da haka dai har ta samu bacci ya ɗauke ta. Bayan ya dawo daga sallar asuba, gari ko haske bai yi ba ya ga Abba yana ta kiransa. Ya ilahi. Ya furta a fili tare da ƙin ɗaukan wayar, dan ya san kwanan zancen. Tun jiya yake kiran dama. Sai daga bisani ya ji ƙarar shigowar saƙon text, kuma ko da ya duba gani ya yi an rubuto mishi, "Ka zo ina son ganinka." Allah mun gode maka. Ko me ta je kuma ta faɗa oho? Ya Allah ka kawo min sauƙi cikin lamarin nan. Gaba ɗaya maganar tasa a fili ya yi ta. Ɗan kwanciya ya yi, bai san sanda bacci ya ɗauke shi ba a wajen. Sai farkawa ya ga gari ya yi haske tangararau, har rana ta yi ƙarfe 9. Jin motsi ya yi a bayansa. Sai da ya ɗan tsorata don shi dai ya san ba Farida ba ce ba. To waye a kan gadon? A hankali ya juyo sai ya ga Amin. Yana ta bacci abinsa cike da kwanciyar hankali. Dan sai da ta yi mishi wanka ma ta shirya shi. Sannan ta lallaɓa shi ya bacci. Tukunna ta kawo shi don kar ya ga tafiyar ta yayi rigima. A'a, me yaron nan kuma yake a nan? Ya aka yi ma ya zo? Ya fara tambayar kansa. Juyawar shi ke da wuya ya ga ‘yar takarda a kan bedside drawer. An ɗan danne ta da waya. Ko da ya duba sai ya ga wayar Abu ce. Ai a rikice ya tashi. Ba ma zai ce ga yanda aka yi zauna a kan mazaunan shi ba. Cike da fatan Allah ya sa dai ba abin da yake tunani ba ne. Ya buɗe takardar sai ya ga rubutu kamar haka.
Assalamu alaikum Baban Amin. Ina fatan abin da zan faɗa maka ya zama maslaha ga dukkanin fitintunin da na tsinduma ku a ciki. Ni Abu na tafi garinmu don ba zan iya ci gaba da zama a gidanku ba. Kuna rayuwarku cikin haske, sakamakon zuwa na kuka shiga duhu. Don Allah ku yafe min, don na san ni ce silar komai. Na gode da soyayyarka da kuma kyautatawarka a gare ni. Allah ya haɗa mu da alkhairinsa, amin.
Wata wawiya ajiya zuciya ya saki tare da dafa kansa. Wato yarinyar nan dai da gaske taken sai ta gudu. Ai kuwa ko birnin Sin ta tafi wallahi sai ya nemo ta, kuma sai ya aure ta. Za ta ga ƙarshen naci, tunda ya fuskanci bata san menene so ba, bata san kuma soyayya da yake yi mata ba. Ita a tunaninta ƙaramar soyayya ce? Bata san soyayya ta tafi ƙarfin wasa ba? Ba zai taɓa yiwuwa ba ta ajiye mishi wannan ‘yar takardar ta yi tunanin shi kenan wannan ɗan rubutun ya isa ya manta da ita. An gaya mata wasa yake? Wayar da ta ajiye ya ɗauka ya gani a kunne. Sai ya fara latsawa ya shiga hoto. Duk yawancin hotunan Amin ne, wasu kuma ita da shi. Har da wani selfie da ta sha jan baki. Tabbas hoton ya yi mishi kyau, don ta yi kyau matuƙa, kuma shi bai ma taɓa ganin ta ba da wata kwalliya tunda take. Wato kowace mace dai mai kyau ce ashe, gyara kawai take buƙata. Ya sha alwashin gyara yarinyar nan insha Allahu. Ya yi magana a ransa yana ta kallon hoton yana jin daɗi. Daga bisani kuma tunanin shi ya fara karkata ga halin da take ciki. Yarinyar nan fa ba wani waje ta sani ba. Kar fa ta je ta ɓata ko a sace ta. Duba da yadda duniyar nan ta lalace a zalimai da yin iska ta ko'ina. Kar wani abu ya same ta fa. Haka ya dinga tunani cike da fargaba. Sannan ya wanka ya shirya. Yana shirin fita don ya bi sawunta tunda ta ce mishi ita 'yar Jigawa ce. Wani ƙauye a nan garin Gumel. Kuma dai ya san idan ya je, ko da tambaya zai iya gano gidansu tunda ta ce mahaifinta ne limamin garinsu. Don haka gidansu ba zai yi wani wahalar ganewa ba. Yanzu abin da zai yi shine kawai ya kai Amin gidan Hajiya, ya mata bayanin duk halin da ake ciki, sannan ya kama hanya. Jin ƙarar wayarsa ne ya katse masa tunani, kuma ko da ya duba sai ya ga Abba ne. Shi ya ma manta shaf ya ce ya zo yana neman sa. Ɗauka ya yi da sallama ya miƙa gaisuwa cike da girmamawa. Abban bai ko amsa ba, ya fara bin ba'asin rashin ɗaukan kiran shi da ya dinga yi. Ya kuma sake jaddada masa akan lallai fa ya zo yana son ganinsa. Sannan ya kashe wayar. Tabbas hankalinsa ya rabu gida biyu. Tunaninsa ga Abu, ga Ga kuma wannan musibar da zai je ya tarar. Don yadda ya ji muryar mutumin nan ya san babu sauƙi. Sauka suka yi don lokacin Amin ya tashi. Ya haɗa musu breakfast suka ci. Yaron sai tambaya yake ina Umma. Ta ƙarfin tsiya Yusuf ya koya mishi kiranta da haka. Duk kuwa da ita ɗin ba ta so. Amma babu yadda za ta yi tunda shi yaron duk tunaninsa ita ce uwarsa. Yana ce mishi ta ɗan fita ne amma za ta dawo, ba za ta daɗe ba. Wanda suka fito za su tafi kallon motocin yayi. Wai ya ga mai ɗan gwara da za a iya fita da ita. Amma ina, abin ya fi ƙarfin hankalinsa da tunaninsa ashe. Ɗaukan Amin yayi suka fita ya nemi a daidaita sahu suka nufi gidan Hajiya da niyyar idan sun je ya ɗau mota a can. Lafiya dai ko? Cewar Hajiya bayan sun gaisa, dan tana kallon shi ta san yana cikin wani hali. Take a nan ya labarta mata dukkanin abin da ya faru, bai ɓoye mata komai ba. Babu abin da ya ƙara, babu abin da ya raga. Subhanallahi. Nan fa ta fara sallallami. Kana nufin ita Faridan ce duk ta aikata haka? Wallahi Hajiya. Abin da ya sai godiya kawai. Ganin hakan ne yasa ita Zainab ɗin ta tsorata sai ta gudu. Sai farkawa na yi na ga ta bar min note, ni kuma na yi alƙawarin duk inda ta je a duniyan nan sai na bi ta. Ikon Allah. Wato dai da gaskiyar su Asma'u, amma yarinyar nan Farida gaskiya ta bani mamaki. Bata kyauta ba. Inda nake ganin nutsuwarta da hankalinta amma ta aikata haka? To me a ciki dan miji ya ce zai ƙara aure? Ni kan matan zamanin nan suna bani mamaki. Kishiya ai ba abokiyar gaba ba ce, abokiyar zama ce. Haka Yusuf ya dinga faɗa wa Hajiya duk irin abubuwan da Faridan ta dinga aikata mishi tun sanda suka yi aure. Kawo yau. Da yadda ya dinga daurewa yana haƙuri da ita yana shanye komai, don babu wani amfanin ɓoyewar a yanzu. Kaico, amma yarinyar nan dai bata kyauta ba wallahi. Wato dama duk ƙarairayi take zuwa tana kawo min? Ni kuma saboda yadda da ita da na yi sai in hau kai in zauna? Kai, gaskiya na ƙware ka yaron nan. Cewar Hajiya cike da rashin jin daɗin irin faɗan da ta dinga yi wa Yusuf a baya. Tana mai cike da jin haushin shi. Duk sanda Farida ta kawo mata ƙara. Wasu abubuwan ma dai gwara kawai kar a faɗa, komai ya wuce kawai. Cewarsa. To wannan ma ai ina ganin gwara mu je tare. Dan maganar babba ce Yusuf. Cewar Hajiya ba tare da ta jira amsa Yusuf ɗin ba. Ta tashi ta shige ta ɗauko mayafinta suka tafi gidan su Farida. Wanda suka je iso aka musu zuwa babban falon Abba. Yana kan kujera a hakimce. Ya baza babbar riga yana karanta jarida yana shan shayi. Ga biro da takarda a kan tebul ɗin tsakiyar falon. Salama suka shiga, Yusuf ya nemi waje a ƙasa ya zauna. Hajiya kuma ta zauna a wata kujera a can gefe. Gaishe-gaishe aka fara yi tsakanin Abba yana wani amsawa da ƙyar, kamar an yi mishi tilas. Shiru aka yi na ɗan wani lokaci, babu wanda ya ce ƙala. Sai daga bisani mama ta shigo inda suka gaisa da Yusuf da hajiyan shi faran-faran. A dai ƙara haƙuri don Allah a yi haƙuri. Mama ta ce da shi. Ɗan murmushi Yusuf ya kawai. Insha Allah mama. Ya ba ta amsa. Ɗaukan Amin ta fara yi mishi wasa da ya fara mata ƙiwa saboda bai santa ba. Sai da ya ga kayan wasa sannan ya saki jikinsa. Mai aikin da ta kawo su Yusuf ruwa, Abba ya sa ta kira Farida. Sai da ta ɓata lokaci sosai, sannan ta shigo tana faman yatsa na fuska wai ita ‘yar gatan babanta. Ta nemi kujera daidai ta zauna. Ke, za ki sauko ko kuwa? Ba na son hauka fa. Mama ta ce bayan ta harare ta. Ganin manya a kujera ita ma ta wani dare, wai dan ta san tana da mai goya mata baya a wajen. Kallon Abba ta yi ko zai ce wani abu sai ta ga alamun ba bai ma ji abin da aka ce ba. Hakan ne ya sa ta taɓa baki, ba wai don ta so ba, sannan ta sauka ɗin. Hankalinta kwance take latsa waya, ko kallon Yusuf ɗin ba ta yi ba bare hajiyarsa. Ita kuwa Hajiya kawai binta take da kallo, don ga abubuwa suna ta bayyana. Tabbas duk abin da Yusuf ya faɗa mata a kanta hakan ne, ta ma fi gaban haka. Tun da gashi ita ba ma ta kai matsayin da za ta gaida ita ba, lallai, to Allah ya kyauta. Bayani Abba ya fara akan dukan abin da Farida ta faɗa masa. Wai ya ji ta bakin Yusuf ɗin ko hakan ne. Na tambaye ka ne don in ji ta bakinka, ba wai don ban gazgata ‘yata ba, a'a, sai don in ji naka bashin ɗin.
Take Yusuf ya kwashe duk yadda aka yi da haukan da ta yi da zagin da ta dinga masa da fashe-fashen duk da ta yi ya faɗa. Subhanallahi, ke har kin kai haka nan? Zagin mijinki Farida? Mama ta faɗa cike da mamaki. Amma hakan ko a jikin Abba bai wani damu ba. Duk na ji, za kuma a biya ka motocin. Kallon kallo Yusuf suka yi shi da Hajiya da Mama. Wannan wani irin zance ne Alhaji? Ba za ma a iya ba shi haƙuri ba sai kawai a ce za a biya shi? Mama ta faɗa cike da rashin jin daɗin hakan. Biyansa yake so a yi mana tukunna tunda har ya faɗa. Duk ba wannan ba ma. Abin da nake son tabbatarwa a nan shine zancen auren da kake cewa za ka yi shi. Shi mai aikin tata ce ko kuwa wata mai aikin ce ta daban? Bayani Yusuf ya dinga yi mishi tun daga farko har ƙarshe cike da ladabi. Kana ji? Ina so ka janye wannan batun auren. Dan ‘yata ba za ta yi kishi da kowace mace ba. Kuma ma kai da mutuncinka, me za ka yi da matsiyaciya ‘yar talakawa? Yusuf, da ina maka kallon mai hankali ashe abin ba haka yake ba? To kana ji? Idan ka dage za ka zauna a kan bakanka to fa kuwa sai dai ka sauwaƙe mata. Ka ba ta takardarta shine abu mafi sauƙi, ba za ta zauna da kai ba. Ya sake kurɓar shayinsa don ba shi da wata damuwa shi kam. Subhanallahi. Alhaji ni ina ganin ai ba za a zo nan ba ko? Shi aure ai nufin Allah ne. Don Allah a bar zancen rabuwan nan. Ke Farida, ki yi haƙuri mana ki rungumi ƙaddara ki rungumi ƴar. Ko ba rungumar ƙaddara ba. Ta yayyaƙo wa Hajiya. Ki duba fa ki gani. Babu wanda ya taɓa ci min mutunci a duniyan nan kamar ɗanki. Ba fa zan taɓa zama da kishiya ba ne. Na rantse da Allah idan yana so in dawo gidan shi, to ya janye zancen auren nan. Idan kuwa dama ya shirya rabuwa da ni ne, to ya zauna a kan bakansa. Ai wallahi tsakanina da ɗanki Allah ya isa. Kanta tsaye take wannan furucin, ta ce da Hajiya cike da rashin kunya. Ke wai me yasa baki da mutunci ne? Waye sa'anki a nan da zaki zauna kina yi wa mutane rashin kunya iye? Haba, ba komai, ai ƙuruciya ce. Hajiya ta yi saurin katse mama da ɗan murmushi a fuskarta. Amma a ɗan zaman da ta yi yanzu ta fuskanci cewar Faridan ba ta da tarbiyya ko kaɗan. Tabbas zancen mutanen duniya ya tabbata kenan na cewar mahaifinsu baya kwaɓarsu, su ‘yan gata ne. Ki iya bakinki, don mahaifiyata ba sa'ar wasanki ba ce. Cewar Yusuf a fusace, tsaki ta ja kamar ko da yaushe ta ci gaba da latsa wayarta. Abba, wallahi tallahi a tsawon rayuwarmu da Farida, na yi haƙuri da ita Allah ya sani, na kuma jure na shanye duk wani wulaƙanci don kawai ina santa. Farida fa ba za ta min girki ba, ba za ta gyara waje ba, abin da take so shi take yi. Ban isa na kai matsayin da za ta tambaye ni ba, ban taɓa kawo ƙorafi ba, hasali ma ko mahaifiyata, in ba dan abu ya kai abu ba, wallahi ba za ta taɓa jin wannan maganar ba. Sai ma ni tawa ƙarar da ta dinga zuwa tana kaiwa, da sharuka kala-kala, amma duk haka na shanye don kawai ina son ta ne, kuma ina haƙuri da ita. To yanzu Allah ya sa min son yarinyar nan mai aikinta. Don kawai na ce zan aure ta shikenan sai tashin hankali? Bayan ita ta jawo komai, ta ingiza ni? Ai son kan kuma ya yi yawa. Duk abin da take min ban taɓa ɗaga hannu ko da sau ɗaya ba. Na ce zan dake ta, sai ma ita da sau da yawa take yunƙurin yin hakan. Ba ni da niyyar tozarta ki ko ci miki mutunci, saboda zan ƙara aure. A'a, aure ne kawai don dai dallacin rufe wa mutane baki maƙaryaci mayaudaran banza. Ai wallahi ka cuce ni Allah. Baba aune mama ta tsinke ta da wani wawan mari. Hakan ne ya sa ta fashewa da kuka tare da riƙe kuncinta. Wallahi mama bai ga komai ba ma. Ai Farida ta kai ƙololuwa wajen raina ne. Don kawai ta ga ina da haƙuri ban. Ya isa haka. Abba ya yi saurin dakatar da shi tare da ɗaga masa hannu. Magana guda ɗaya ce, ba ni da lokacin ɓatawa. Ya kalli agogon da ke ɗaure a hannunsa. Shin, za ka janye zancen auren nan ne ko kuwa kana kan bakanka? Ya yi magana cike da isa. Abba zancen nonsense. Ya daka mishi tsawa. Ita dai Hajiya kawai kallon ikon Allah take, ta ma kasa magana. Ina magana kana magana? Za ka janye magana aure ko kuwa? A gaskiya ba zan iya fasa wannan auren ba. Zance na gaskiya kenan. Haka zalika kuma ba ni da niyyar rabuwa da Farida. Duk mugun halinta kuwa, don ina son ta. Ya ba da amsa. To baka isa ba mara kunya fitsararre.
Idan ka ga ‘yata ta koma gidanka, to ka janye zancen aure. Amma muddin kana nan akan bakanka, to fa dole ne ka sauwaƙe mata, ko kana so ko ba ka so. Takarda da biran da ke kan tebul ɗin Abba ya miƙa masa. Gashi nan, maza maza ka sauwaƙe mata kar in sake jin wani zance. Dan ‘yata bata rasa ci ba, bata rasa sha ba, cikin gatanta take, kuma cikin gata ka ganta dama. Dan na tabbata gatan da take ciki a gidan ubanta, har abada ba za ka iya mata rabin shi ba ma. Maza maza rubuto min takardar ‘yata. Ya sake tura mishi takardar. Ita kuwa Hajiya ba abin da za ta ce, dan ba za ta hana Yusuf sakin Farida ba. Tunda ba ta da mutunci kuma ba ta da kunya. Gashi a gabanta yau ta gani. Haka zalika ma mahaifinta. Lallai Yusuf ya daɗe yana haƙuri kenan. Kallon da Yusuf ya yi ya ga ta kau da kai gefe. Kina ji kina gani za a raba mu Farida. Kin gwammace ki bar wa wata ne? Ki bar mata ɗanki? Kai baka yi wannan tunanin ba tuntuni? Zancen bari kuma ai ya riga ya faru. Tunda ka riga ka bayar da kanka. Ba ni da wani hurumi da na isa in hana ka hakan. Kuma ɗa dole a bani kayana tunda ba wata shegiya ba ce ta haifa min shi. Ta galla mishi wata uwa harara. Wasu zafafan hawaye ne suka zubo wa Yusuf. Bai san sanda suka dinga ɗiga a kan takardar ba. Ya ma rasa na menene. Shin na baƙin ciki ne ko kuwa? Ya san yana son Farida amma ta yi abubuwa da yawa yau ɗin nan. Ba ita kaɗai ba, hatta da mahaifinta. Ai a yau da ko ita ce autar mata dole ya haƙura da ita. Ba zai iya jurar zama da ita ba, tun daga shi har rainin ya fara shafan mahaifiyarsa. Ita dai mama tun da ta kwashe Farida da mari ta bar wajen, don ba za ta iya ci gaba da zama ba takaici da baƙin cikinsa ya kashe ta. Wannan jahilcin haukan ba da ita ba. Riƙe biran ya yi amma hannunsa kakkarwa kawai yake. Ka hanzarta ka bani takarda ta malam, don kana ɓata wa babana da ni kaina lokaci. Aikin banza. Ta ja wani dogon tsaki. Na sake ki, ya faɗa da ƙyar. Ban gane ka sake ta ba, saki nawa? Abba ya hayayyaƙo masa. Saki ɗaya. Yusuf ya bada amsa. Saki ɗaya? Wai kai a tunaninka zan dawo gidanka ne ko me? Ka ga malam ka min saki na guda uku riras. Dan ni da kai har abada. Na tsane ka wallahi ko ganin ka bana son yi. Wannan mummunar fuskar taka na tsane ta. Na kuma yi takaicin haihuwa da kai wallahi. Dan da babu yaron nan, da shi kenan babu ni babu kai har gaban abada. Wallahi kankare ka zan yi daga rayuwata, kamar ban taɓa sanin mai suna ma irin naka ba. Rabu da masifa, haba. Bai wani yi mamakin kalamanta ba, don za ta yi abin da ya fi haka. Yanzu ke da bakin ki ke cewa ya sake ki? Hajiya da bata yi niyyar magana ba gudun rashin kunyar Farida, tunda ta ga bata da hankali yarinya ashe. Amma dole tunda ta ga abin ya yi yawa. O, kare shi kike son yi kenan? Ka ji masu ɗa, he he he. Kar ki ƙara. Ya ce da ita tare da ɗago jajayen idanuwansa ya kalle ta. Dan ya sha alwashin idan ta sake gaya wa mahaifiyarsa wata maganar banza, sai ya bata mamaki. Tsaki ta ja ta ci gaba da taunar cingam abinta tana ƙasƙas, ita irin mara mutuncin nan. Hakan ne ya ƙara fusata Yusuf ya rubuta mata saki ɗaya ɗaya har uku. Cikin daradarar rubutu kuwa, ya wurga mata takardar. Alhamdulillahi, na yadda ƙwallon mangwaro zan huta da ƙuda. Ta ce tana shewa cike da jin daɗi. Takardar Abba ya ce ta miƙa mishi don ya tabbatar da sakin. Ai kuwa abin da ya gani kenan. Checkbook ya ɗauko. Motocin da kika ɓata wani iri ne? Ya faɗa tare da fuskantar Farida. Lissafo su ta yi guda uku. Wasu uban miliyoyi Abban ya rubuta a cek ɗin ya ajiye a kan tebul ɗin. Ga shi nan, ka sake wasu tunda su ne damuwarka. Yana yin magana ya yi ficewarsa. Hakan ne ya sa su tashi su ma za su tafi, ko kallon inda cek ɗin yake ma bai yi ba. Dan shi ma Allah ya rufa masa asiri baya buƙatar komai daga wajen wani musamman wannan mutanen. Har sun kai ƙofa Farida ta dira bala'i wai sai an bata ɗanta. Tana jan yaro Yusuf yana ja. Wai me yasa ke dabba ce jahila mara hankali? Yayi maganar kamar zai dake ta. Kada ka sake zaginta. Cewar Hajiya. Shi kuwa yaron kuka yake kamar ransa zai fita. Yana faman ruƙunƙume Yusuf don ba ma ya son ganinta. Dagewar duniyan nan yaron nan ya ƙi yarda da ita.
Ganin hakan ne ya saka ta sakin ƙafar tashi da ta riƙe ta ja tsaki. Shege ɗan nagada. Kai ma an koya maka baƙin hali. To ko kana so ko baka so, ni ɗin dai ni ce uwarka. Ko ba daɗe ko ba jima sai ka neme ni. Sai ku je ku jiƙa shi a ruwa ku sha, dangin mayu. Ta yi shigewar ta ciki. Idan ran Yusuf ya yi dubu to ya ɓaci. Haka suka fito suka kamo hanya jiki duk a sanyaye. Suna tafe Hajiya na mishi nasihohi tana ta kwantar masa da hankali. Amma hawaye kawai yake cike da takaicin abin da ya faru. Dan gani yake kamar duk laifinsa ne, tunda shi ya auren macen da har ta samu damar gaggaya wa mahaifiyarsa babu daɗi. Bai taɓa da na sanin auren Farida irin yau ba. A gaskiya mace mara tarbiyya ma ba ta yi ba gaba ɗaya. Gidan Hajiya suka wuce kai tsaye, don ko gidan nashi ma baya sha'awar komawa, don baya son wani abu da zai tuna mishi da Farida kwata-kwata. So yake ya fitar da ita daga zuciyar shi da rayuwar shi baki ɗaya, ko ta halin ƙaƙa ne, tunda ita 'yar iska ce ba ta da mutunci. Don duk macen da za ta ce za ta raina mahaifiyar mutum, ko wace ce ita kuwa, ba ta da wani sauran amfani. Bare shi da babu abin da yake darajawa sama da mahaifiyarsa a rayuwa. Tabbas kuwa duk wanda ya ce zai ɓata mata dole ne shi ma ya ɓata da shi. Ganin halin da ya shiga ne har da su kasa cin abinci, ya sa Hajiya zaunar da shi ta fara mishi nasiha. Tana ta aikin kwantar masa da hankali akan Allah zai ba shi wadda ta fita insha Allah. Wannan ba wani abin damuwa ba ne ba. Farida ta riga ta tafka babban kuskure, amma ba komai, kanta ta yi wa. Ai gani take ga ta yi mata yawa, kuma rayuwa ce tabbas yau da gobe sai Allah. Allah ma ya bani insha Allah. Dan ya riga ya bani Zainab. Cikin wata murya mai ban tausayi ya maganar. Dan murmushi Hajiya ta yi. Lallai wannan Zainab ɗin kana ji da ita. To Allah ya sa yadda ka damu da ita, ita ma haka ta damu da kai. Kuma Allah ya sa ba irin waccan ba ce. Amin. Ya ba ta amsa. A yau ya yi niyyar binta, dan hankalinsa ya kasa kwanciya, so da yake ya tabbatar ko ta je gida, saboda kar wani abu ya same ta. Amma Hajiya ta hana shi ta ce bari sai gobe, dan ba za ta bari ko fita ya yi ba a yau, bari ya yi tuƙi zuwa waje mai nisa duba da irin halin da yake ciki. Wallahi inda na san irin wulaƙancin da zan je in tara a gidan su Farida kenan, wallahi da ban je ba. Ka bar maganan nan dan Allah. Kuma ai kai nutsatse ne mai tarbiyya. Mahaifinta ya kira ka sai ka ce ba za ka je ba? Saboda me? Kada wannan abin da ya faru ya sa ka canja halaye Yusuf. Ka ji? Na san ka kai mutum ne mai nutsuwa da hankali da kuma tsantsar haƙuri. Insha Allah ba za ka taɓa ganin ba daidai ba a rayuwarka, ka ji? Cewar Hajiyan ta ce da shi cikin rarrashi. Hajiya, me amfanin zuwa yanzu? Kina ganin abin da fa aka yi mana, irin cin mutuncin da aka yi mana Hajiya. Abokan labari, raina a ɓace yake, a fusace nake. Wani wani irin abu ne? Akwai irin Yusuf kuwa a cikin maza? Har wani kana da bakin da zaka buɗe kana ƙara faɗin wani kana son ta? Ita ɗin banza daga ita har baban nasu? Mahaifiyarsa fa ta nemi ta ciwo mutunci. Ai kamata ya yi mata wani kyakkyawan marin da za ta ga taurari a idanuwanta. Wannan aure dai yadda aka rabu ni dai ko a mafarki ba na son a koma. A je a ɗauko mana Abu 'yar gidan arziki, 'yar gidan manyan mutane. Ni wallahi da ma wa'ancan yaran da suka yi mata duka kwanakin baya su zo su ƙarasa shegiya. Kayan haushi. A nan za mu dasa aya, ku dakace mu zuwan kashi na gaba domin jin yadda za ta ci gaba da kasancewa. Kar dai ku manta da danna liking tare da yin comments domin jin ra'ayoyinku. Abokiyar labari nake cewa da ku, ku huta cikin ƙoshin lafiya.